DW ra'ayin malamai.
Masu mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sauyin yanayi na ci gaba da nuna tasirinsa a sassa daban-daban na duniya, yayin da ƙasashen Turai ke fama da matsanancin zafi a halin yanzu. Najeriya da wasu ƙasashen Afirka na fuskantar mummunar ambaliyar ruwa da ke salwantar da rayuka da ma dukiyoyi. Shin waɗannan bala'o'i suna da alaƙa da sauyin yanayi? Me yasa Afirka ke ci gaba da fuskantar irin waɗannan ƙalubale duk da ƙarancin gudunmawar da take bayarwa wajen fitar da iskar da ke ɗumama yanayin? Kuma waɗanne matakai ya kamata gwamnatoci da al'umma su ɗauka? Waɗannan su ne batutuwa da za mu tattauna a wannan shiri na yau tare da baƙi daga fannoni daban-daban. Muna tare da Farfesa Awal Faruk Abdulsalam, ƙwararren masanin sauyin yanayi kuma malami a jami'ar jihar Kaduna. Akwai Umar Sale Anka, mai nazarin sauyin yanayi kuma darekta a fannin sauyin yanayi a ma'aikatar kare muhalli da ke jihar Kano. Muna tare da Profesa Musa Sule Sama, malami a jami'ar Ɗandiko Ɗankulodo da ke garin Maradi a jamhuriyar Nijar. Akwai Rabilu Garba, wanda ambaliyar ruwa ta rutsa da shi a jihar Jigawan tarayyar Najeriya. A nan kuma ɗakin watsa shirye-shirye ina tare da Hamman Muhammad Kabir, wani ɗalibi ɗan Najeriya da ke zaune a nan Jamus. Malamai, barkanku da zuwa cikin wannan shirye namu. Barin fara da Umar Sale Anka, ka kasance masani ko kuma ce ƙwararre a fanni na kare muhalli, kuma ka halarci tarurruka daban-daban da ake kira COP a ƙasashe daban-daban tsawon lokaci. A halin yanzu Turai na fama da matsanancin zafi, yayin da Najeriya da wasu ƙasashen Afirka ake fama da ambaliyar ruwa. Ta yaya sauyin yanayi ya haɗa waɗannan abubuwa guda biyu a lokaci guda kuma a nahiyoyi daban-daban?
Wannan abu, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajiya Zainab, wannan abu ba sabo bane. Wannan tarihi ya nuna tun daman dalilin da ya sa har aka samu haɗakar abin da kika ce ina zuwa kenan kamar COP. Shi COP daman dalilin sa da aka fara ma maganganun tun farko, duniya ce ta yadda cewar akwai matsaloli da suke faruwa a duniya da ake hango su cewar ya kamata a yi maganin su. Irin wannan abin da ike faruwa yanzu shine duniya ta hanga, shine ƙasashe sama da 100 da farko kamar 90 suka taru suka ce duniya nan ana ganin za ta ɗumama, amma ɗumamar nan an fi ganin ta dama misali inda ake da sahara da kuma guraren da suke da matsaloli. Da yawa ba su zaci hakan nan za ta faru ba. Babban dalilin da yasa ake daman COP shine a kalli matsaloli irin wayannan da aka hango su na kurkusa a yi magana a kansu. Wanda an sha daman warning akan abin nan tun da aka haɗu misali a birnin Glasgow ma a kusanci kusa-kusa ɗin nan bayan COVID. So a lokacin aka fara tunanin cewa wayannan abubuwan matsalolin ɗumamar yanayi, wanda daman ƙasashen duniya sai suka taru suka ce ana son ɗumamar yanayin nan kar ya huce, akwai ma'aunin Celsius da ake cewa a bai da shi 1.5 misali. Kar a bari duniyar nan ɗumamar ta ƙaru da kamar 0.2. Me ya jawo wannan? Saboda irin wayannan abubuwan da aka hanga, kamar yadda hamada take gudu, cewa an ce a shekara tana gudu kamar kilomita 6 tana ƙaruwa. So aka hango ɗumamar yanayi, shi ma masana suka fitar da wannan, su ƙasashe masu ƙarfi da kuma wayanda suke da ra'ayi irin wannan, sai aka taru aka kafa headquarter a birnin Bonn, wanda duk wayannan matsalolin su ake dubawa sakamakon matsalolin da suka rinka faruwa. Manya-manyan ƙasashe irin su Amurka da Germany da sauran su Faransa da suke da manya-manyan masana'antu, su ne dama ake ganin ayyukansu da abubuwan da suke yi zai iya jawo mana babban matsala irin wayannan.
To kenan idan na fahimce ka, za mu sa ran ganin wasu abubuwa ma da suka fi wannan nan gaba.
Kwarai, a ita duniyar dama ai a haka ta fara, kuma dole haka za a, saboda me, a haɗama tana ƙaruwa, haɗama na cewar kowa yana so sai ya mallaki duniya, sai ya mallaki kamfanoni, mutane ma da kansu ɗaiɗaiku suna son su samu mota manya-manya masu manyan injina da kuma amfani da na'urori kala-kala da ake da su yanzu. So saboda haka wayewa ake daɗa yi, buƙatu suna daɗa ƙaruwa, kuma ƙasar guda ɗaya ce, duniya guda ɗaya ce da muke tattaru, don har yanzu ba a fara zuwa a tare a sabuwar ba. So kin ga wannan mun mata yawa.
Da kuma hanyoyin rayuwa na zamani, sun ga wannan duk shi yake jawo mana.
Ta Umar an ka zan sake dawowa kanka. Muna zan sake dawowa. Bari mu duba ɗaya daga cikin waɗanda wannan ambaliya ta bana ta ritsa da su a tarayyar Najeriya. Malam Rabiulu Garba, kana jin mu?
Na'am, ranke daɗe.
Za ka iya bamu labarin abin da ya faru a lokacin ambaliyar da ta ritsa da yankinku da irin tasirin da ta yi a rayuwarku da iyalanka?
Sosai mako, ranke daɗe. Wato mun fuskanci ƙalubale irin wadda gaskiya a rayuwa ba mu taɓa mafarkin za mu fuskanci wannan irin ƙalubalen ko mu tsinci kanmu a wannan yanayin ba. Mu dai manoma ne, ba mu da wani sana'ar ta fice noman nan, ita muka sani. To wallahi ambaliyar ruwan nan bata bar amfani ba, ta kai ta kawo sai da ta fasa ganuwar garinmu, da yake duk shekara ana yin ganuwa ta hannu da ta mota a garin.
Wane gari ne?
A Gabarin, a ƙaramar hukumar Ringim ne. A Jigawa. Wallahi ranke daɗe, ambaliyar ruwan nan ta ɓalla ganuwar gari ta shigo gari. Ina ga kusan duk gidajen da suke garin Gabarin babu gidan da bata shiga ciki ta cinye gidajen ta zubar da su ba, da yake gininnika ne namu na ƙasa na ƙauye. Wallahi duka sai da ta rurrusar da su, kayayyaki na irin ɗakin nan na mata da duk wani abubuwa da aka tanada, wallahi babu wadda gini bai zubo ya faɗo ba.
Subhanallah.
Wallahi dan cikin dare abin ya faru ya same mu, ƙarfe 1 dare ambaliya ta ci garin namu.
Da yake yanzu wannan ambaliya ta zo kuma ana farkon damuna, zan iya cewa damunar ma bata sauka sosai ba. Me kuke ganin gwamnati za ta iya yi domin hana maimaita wannan matsala, ganin cewar kun riga kun yi asaran dukiyoyi masu ɗimbin yawa, gonaki, gidaje da sauransu?
Ranke ɗe, ita dama a har kullum babu abin da ya fi ƙarfin gwamnati. Kuma muna da waɗanda suke magana da yawunmu, musamman wani fitaccen ɗan siyasa wadda yake iya ƙoƙarinsa akan mu, ana ce masa Dauda Alukura, wani ɗan haifaffen garin Gabarin ɗin ne. Wallahi ranke ɗe, gwamnatin mu iya taimakon da muke da buƙata ta mana a zo ni kan kogin mu a yi mana gyara. Saboda idan akwai yadda za a yi wa kan kogin, idan an yi ganuwa a kan kogin, ranke ɗe, irin ta motan nan, to in Allah da muna tunanin ruwa ba zai ƙara fitowa ya ci gonakin ba bare har ta kai da gidaje da asarar rayuka da abubuwa da aka rasa ba. Kuma ranke ɗe, mu amfani da muka rarrasa dama, astaghfirullah dai Allah ya mai mana da alkhairi. Domin gaskiya babu wani yunkuri da gwamnati ta yi don ta ga yau wannan asarori da muka yi ta tallafa mana. Babu wani yunkuri da gwamnati akan haka.
To Allah ya tsare, zan sake dawowa kanka. Muna tare da Hamman Muhammad Kabir, mazauni a nan Jamus, ɗaya daga cikin ƙasashen da aka rasa dubban rayuka saboda matsanancin zafi. Shin Hamman, a matsayinka na wanda ke zaune a ƙasar, ya kaga wannan yanayi kuma ta yaya ta shafe ka, duk da cewa daga Afirka kake, ka san ana zafi a Afirka, amma mu zafi baya mana kisa, amma kaga mace-macen da aka yi a nan waɗanda ke da nasaba da yanayi na zafi?
To, assalamu alaikum. Gaskiya abin da zan faɗa dai, duk da dai na zo daga ƙasa mai inda a ƙasan ma a Najeriya ma inda nake, inda aka fi yin zafi sosai ne a yankin arewa maso gabas a Adamawa. Duk da dai farkon zuwa na garin nan gaskiya na zo lokacin da ake sanyi ne, so ban ɗauka ma ana zafi sosai ba. Yadda zafin yake gaskiya, in ka duba duk shekara abun yana ƙaruwa ne. Din yanzu shekara na uku ne a nan garin. So farkon shekaran da na zo ba yi zafin da aka yi bayan shekaran da aka zo da ya biyo baya ba. So wannan shekaran ma ni gaskiya ɗauka nake ma ni ina Yola ne.
Kawai ka watan kamar zafin ƙaruwa yake.
Ƙaruwa yake kowane shekara.
To Allah ya kyauta. To bari mu je ga Professor Awal Faruk Abdulsalam. Shin yaya za a kwatanta waɗannan tsananci na yanayi da ake fuskanta yanzu? Sauyin yanayi ne ko kuma akwai wasu dalilai da za a danganta da haka?
Tabbas shekarun baya, kamar shekara 10 ko 20 baya, masana kimiyyar yanayi sukan ɗan yi shakkun alakanta irin wannan abin da canjin yanayi. Amma a halin yanzu za a iya cewa alƙalama sun tabbatar da kusan duka bincike daga ƙasashe na masana duniya da masana canjin yanayi sun tabbatar da wa'annan ƙaruwar ambaliyar ruwa, gobarar daji, zafi, tabbas canjin yanayi ne yake ƙara su kuma yake haɓaka su ma fiye da yadda ake gani da, ko kuma in zai faru ya faru fiye da girman da ake gani da.
Kenan barazanar ƙaruwa za ta yi.
Eh, wannan dama gaskiya bincike ya nuna cewa abubuwan karuwa za su yi, musamman inda suke faruwa, da kuma musamman in duniya ba ta ɗauki matakin dakatar da canjin yanayin nan ba. Kuma ko ta dakatar, dama an riga an wuce layin da ko an dakatar abin ba tsayawa zai yi a take ba, sai ya ɗauki wasu shekaru masu dama nan gaba kafin abin ya fara sassautawa. To kuma ba a ma dakatar ɗin ba.
Idan haka ne, ana ganin a wannan matsala kamar karuwa za ta yi, wannan tanadi kasashenmu na Afirka suka yi, alal misali?
A Afirka za a iya cewa ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Akwai ƙasashen da alƙaliman shirin, ko in ce shirin tarbar canjin yanayin, zan iya fassara shi haka nan, akwai waɗanda su abin da suke dubawa kenan, shirin ƙasashe, ya ƙasashe suka shirya. Akwai ƙasashe a Afirka wanda tabbas suna yin shirin su daidai gwargwado. Yanzu misali in ka ɗau ƙasashen da ke arewacin Afirka, kamar in ka ɗauki Morocco da Algeria da Tunisia, in ƙasa ma in ka ɗauki irin ƙasar Egypt da ƙasar South Africa da irin ƙaramar ƙasa ma irin Angola, za ka ga lalle sun yi wasu tanade-tanade, ko da ba za ka ce wannan tanadin ya kai yadda ya kamata ba. Amma mafi yawa, musamman ƙasashen Afirka da suke kudu da Sahara, to in ka cire ƙasar Senegal, wanda ita ma mafi yawa za ka ga abin suna dai ta maganganu za su shirya, za su shirya, amma a ƙasa babu wani abu takameme. To su har ma sun ma watakila sun yi maganganu kuma an ga alamun watakila gaskiya cikin al'amarinsu. Amma an ka ɗauki ƙasashen kudu da Sahara da ƙasashen gabashin Afirka da wasu ƙasashe da ke tsakiyar Afirka, tsakanin da Allah ana zaune ne kawai. Mafi yawa ma bincike abin da yana mafi yawan mutanen da abin zai shafa ba su ma fahimci hatsarin abin ba, gwamnatocin ba su tanadin abin da ya kamata ba, sannan ƙasashen duniya da ya kamata su taimaka, dabaru da wayo na tattalin arziki ya hana su yi. Wannan shine a taƙaice hoton tanadin da ƙasashen Afirka suka.
To, Profesa Musa Sule Samma, masanin kimiyya daga jamhuriyar Nijar. Bana damuna ta zo da tsananci, zan iya cewar kusan an yi ta fuskantar ambaliyar ruwa. Yaya harkar watan tsanancin yanayi ya ritsa da jamhuriyar Nijar a bana? Duba da yadda aka ta fuskantar ambaliyar ruwa sassa daban-daban na ƙasar a farkon damuna.
Eh, to su wanga abubuwa ba su da mamaki, ba su ba mamaki ƙwarai ba mu masu karantar da ilimi na harkar sauyin yanayi da unhwani da ƙasa da gandun daji gaba ɗaya dai. Kamar wanga alamomi ne na sauyin yanayi yana nan kuma yana nan yana ta zawa da wasu matsaloli. In kuka ɗauki Nijar, sati da ya wuce an yaɗa wasu hotuna na wasu gonakai inda hamada, babu ruwa, kuna ga shibka ga ta nan tayo sama ta mutu, ta babu wadda za a yi, duk sun bubbushe sun wannan cikin guda na ɗaya kenan. Kuma tun da aka fara ruwa kuna gani yadda ruwan yake zawa, sai ya zo ɗaya rana ya zo da yawa, sai an samu kwanuka kaɗan ko ya zo, ko kuma cikin kwana biyu uku ya zo da ƙarfi ya yawa, sai ku iske gari ya cika da ruwa, inda ke da ramuka na ruwa ba su kudda da kyau ba, ana kawo ambaliya. Na biyu kenan da hori da ambaliya. Na uku kuma akwai zahi. Muna cikin yawan na damana, akwai ɗan lokaci kaɗan wanda sai ku riƙa jin zahi, hasali ma a cikin maraya suna jin kwana biyu sai zahi ya yawa. Bancin wannan ya zo da wasu abubuwa, akwai wasu cututtuka in ka ɗauka a cikin yammacin Afirka har Nijar ma akwai cututtuka kamar su wani kwalera, wani cuta na cututtuka ne wanda ke tafiya dai da
Da irin wannan tsanani na yanayi, kamar ambaliya.
Kamar ambaliya, kamar ambaliya ko kamar zahi.
To Farfesa, a nan Nijar ne kawai ko kuma sauran ƙasashen Sahel su ma suna fuskantar waɗannan matsalolin, kasancewar kai ƙwararre a fannin yanayi?
Wanga matsaloli, wanga na ake cewa indicators na sauyin yanayi, duka yammacin Afirka, ƙasashen Sahel hakan ne, duka su ne akwai. Manuma duka kuma manuniya duka su ne ake samu a yammacin ƙasashen Sahel na yammacin Afirka. In kuka ɗauka ma wasu ƙasashen ma, in kuka ɗauka damana ta zo kuma ruwa ya tsaya. Ta zo akwai inda ka ɗauki mu wannan Nijar, akwai jihohin da abin ga yanan yayi sama, ya ɗan ya taho abin da kyau, kuma sai ruwa aka ɗan samu, gonakai suna ta bushiya, suna ta wannan. Yanzu mu a hasalin ka ɗauka ma har ciyawoyi na dabbobi, akwai inda aka samu kwana biyu ruwan ba a samu ruwan ba, abubuwan ya yi ake cewa ya kawo kamar ciyawa tana bushiya, dabbobi matsala ba su fara samun wannan.
To mun gode.
Umar Sale Anka, kasashenmu na Afirka ba sa cikin ƙasashen da ke ba da gudunmuwa na waɗannan hayaƙi masu guba da ke ɗumama yanayi da ke haifar da matsanancin yanayi idan muka kwatanta da manyan ƙasashe masu arziki waɗanda su ne masana'antunsu ke da alhakin wannan ɗumamar yanayi da ake fuskanta yanzu a sassa daban-daban na duniya. Ta yaya za a yi adalci wa ƙasashen namu da mu ba abin da muke fitarwa amma kuma ana so mu ba da gudunmuwa?
To Zainab, matsalar shi wannan tarayya da ake ita ta su ƙasashe da suka yarda cewa akwai wayannan ma matsaloli da ake kira United Nations Framework Convention on Climate Change, wayanda suka yadda akwai doka. In kin kula, tun farkon satin nan muke ta ƙoƙarin ma nusar da lauyoyi akan wayannan abubuwa ma na su dokokin nan na United Nations. Wato akwai kalamai ma da ba za ka iya faɗa wajen roƙon abin ka ce dole ku yi kaza ba, ba a wannan. Tunda tarayya ce ta cewar mun yadda akwai matsalolin nan, so akwai abin da muke nema yanzu, misali ƙasashen nan, kamar yadda kika faɗa, abin da muke bayarwa ma na gurɓata yanayi ɗin nan bai kai kashi 4 ba ma tukuna gaba ɗaya. So akwai tun daga Glasgow zuwa ita Sharm el-Sheikh da kuma abin da ya faru a Azerbaijan, wanda har muka samu aka kwana ana ta abin nan har aka samu dala biliyan 300 da ƙasashen duniya nan da ya kamata su rinka bayar. Wato akwai dokoki da suka ce a manya-manyan ƙasashe, abin da ake cewa common but differentiated responsibility, ku kuke gurɓatawa, mu kuma mu muke samun wayannan matsalolin. So abin da aka yadda shine akwai kuɗi da ake kira kamar loss and damage. Su kuɗi ne wanda kamar kuɗin fansa da ya kamata su rinka ba ƙasashen Afirka, da akwai kuma ƙasashen da ake kira small island countries da kuma su developing countries. An yadda. To sai bara waccan da aka yi aka fara yadda ma cewar a saka wayannan kuɗin, aka yadda cewa za a rinka bayarwa ƙasashen da suka ci gaba, su za su tara wayannan kuɗin. Kamar yadda na ce miki, ita dokar ƙasashen duniya akan wannan ta United Nations ba dole, sai dai rarrashi ka ce ya kamata a yi. To kuɗaɗe ne daman ya kamata a rinka haɗaka, a rinka ba mu na yadda za mu kula da ƙasashen. So kina kallon matsalolin da ake ta fama cewa mutanenmu suna bi ta Libya su tafi, sakamakon matsalolin da wayannan suka haifar mana, ƙasashen nomanmu ma ba su da amfani yawanci sosai, ana samun tashin tashina. So gaskiya abin shine sai lallami. Shi lallamin ma da yanda za ku nemi abin a ƙungiyance ake yi. Europe suna da nasu, mu Afirka muna da namu. So dole sai an ma taru, sai an zaɓi shugabancin da suwaye da suwaye za su yi magana a cikinmu na waɗanda muke zuwa wannan abin negotiation ɗin. So ita ƙasar dole za so wato abu ne dai wanda sai dai Allah ya kyauta, kowace ƙasa dole ta ɗauki yawa ta nemi yadda za ta kula da kanta.
Kanta haka. Amma barin dawo kanka. Ka san Yola na ɗaya daga cikin wurare da suka fi matsanancin zafi. Kana iya cewar jikinka ya samu wani sauyi a yanayi na wannan zafin idan ka kwatanta da yadda kake a zaune a Yola?
To gaskiya ba wani canji, duk da dama zafi ne kuma an saba. A can ma dai an fi in zafi yayi, Allah ya taimaka dai akwai AC da sauƙi, amma nan kuma ba AC, tunda kamar yadda yake magana gidajen ba AC kuma ba hanyar AC. Kawai dai abin da mutum zai sai dai ya buɗe taga, da yake ni ina da balcony haka, sai dai in buɗe window in ɗan je in watsa ruwa sai in dawo. So amma dai ban ji wani canji a jikina ba, amma dai wasu abokanmu 'yan Najeriya su gaskiya za a ga wani har rashin lafiya ma, har asibiti, har an sa mai drip. So wasu dai sun samu, amma ni dai Allah cikin iko ban samu wani canji a jikina ba.
Professor Awal Faruk Abdulsalam, idan zan yi maka wannan tambayar, wa ya fi alhakin tunƙara sauyin yanayi a halin yanzu, shin gwamnatoci ne ko manyan kamfanoni ko kuma al'umma?
Haƙƙin kare al'umma yana kan gwamnati. Haƙƙin sawa kamfanoni ƙa'idojin abin da za su duk yana kan gwamnatoci ne. Don haka ake ko wannan tarurrukan da ake na duniya za ki ga gwamnatoci ne ke zuwa ko ke turo wakilai ake zuwa a zauna. Amma bisa dukkan alamu abin ya fi ƙarfin al'umma su yi shiru. Na haka mu kullum muna kira ga mutane da ƙungiyoyi na farar hula, ƙungiyoyi da suke wayarwa da mutane kai, ƙungiyoyi da suke tasa gwamnati, da kuma musamman ma abokan aiki 'yan jarida, su ne suke kamar a cewa sawa gwamnati da kuma manyan kamfanonin nan Dakatar da su na wuce iyaka, dole a tashi a yi ta magana, a yi ta kiraye-kiraye na abin da ya kamata gwamnati ta yi, inda kuma su kuma al'umma abin da ya kamata su yi su ma su yi.
Umar Sale Anka, idan za ka aika saƙo guda ɗaya ga shugabanni ko kuma al'umma game da sauyin yanayi, a matsayinka na zan ce ku ne masu ruwa da tsaki a wannan harka da ku ake tattaunawa ko kuke zuwa ƙasashe, wani saƙo za ka aika zuwa ga al'umma game da sauyin yanayi?
Al'umma su sani cewar sauyin yanayin nan, ko da kuɗin da ake tunani za su zo, ba kuɗi ne wanda zai zo a lokaci ɗaya ba kuma da gaggawa. So ya kamata mutane su kula da kansu, su alkinta muhallinsu domin su zauna lafiya. Shi tallafi in ya tashi zuwa, wani lokacin ma na koyarwa za a yi yadda za a horar da ma'aikata. So ba wai kuɗi ne za su zo da kake tunanin za su zo gurinka ba. So su kuma mahukunta ya kamata su yi dokoki da suka dace da al'adarmu da kuma yanayinmu, wanda kowacen ita United Nation ɗin ai akwai peculiarity issues wanda kowa matsalarsa shi ta shafa. Mu sani cewa ba mai mana maganin matsalar sai mu za mu maganin matsalar mu da kanmu.
Haka, to mun gode. Profesa Musa Sule Samma, me ya kamata gwamnatocin yankin Sahel su yi, musamman ma tanadi game da irin barazanar da ke tunkarar wannan yanki, duba da cewar sauyin yanayi ƙara tsananta yake? Wani tanadi ya kamata mahukunta su yi?
Shi akwai wani abu da muka samu hannu cikin lokacin da aka yi yarjejeniya ta Horanshi wadda ake cewa Paris Agreement. Shi document ɗin wannan shi ne yake gwada kamar abin da gwamnatin kowace ƙasa ya kamata yi a shekara 5 mai zuwa. Yanzu ana cikin yin sabon wannan, tsohon wanda yi me ya kamata a zo a leƙa, me ya kyau, me bai kyau, me ya kamata a gyara. Shi cikin wannan kundi akwai abubuwa wanda ya kamata a hudo kuɗaɗe namu na cikin gida wadda za a ƙara abin da ake cewa resilience, a zo a yi a ba da iri na zamani, a yi gandun daji, a yi shirke-shirken itatuwa, a waye ma jama'a kai, kuma a zo a yi wasu gine-gine masu tafiya da zamani kamar climate smart buildings, climate smart agriculture. Abubuwa ne wanda ya kamata a yi na zamani masu tafiya da tafiyar lokaci ta sauyin yanayi. Kuma cikin wannan document ɗin akwai wasu abubuwa da ake cewa greenhouse gases wanda ya kamata mu ma mu rage, tunda mu muna cikin ban mu cikin contributor kamar wanda ake cewa a tunda masu kawo gurɓacin yanayi namu bai kai wannan, amma dole ne tunda mun sa hannu ga yarjejeniya mu ma mu gwada namu yadda za mu yi mu rage wanga greenhouse gases. Kuma su ƙasashe wancan na ƙasashe kamar ka ɗauki na Sahel, ya kamata abubuwa hudo kuɗi, kamar akwai shirke-shirke da ake, akwai wata igiyar itatuwa da za a yi wadda ake cewa Great Green Wall, kamar katanga ce ta itatuwa wadda za a yi. To a hudo kuɗi a yi implementing inda mutane su gani a ƙasa.
A aiwatar da shi.
Kuma aka zo a aiwatar da shi. Kuma aka zo a ƙasa akwai abubuwa kamar yadda ake yanzu Nijar bar da gobe za a zo a yi shirke-shirken itatuwa, akwai ranar da shi ta ƙasa gaba ɗaya. Kenan wannan rana ta da shi a waye ma jama'a kai su hoto kwansu da kwalkwata, kowa ya samu itatuwa a wannan ishi. Sai bancin harkoki akwai wasu kuɗi da suke zo mu na wajen kamar climate finance. To kamar yanzu ku ɗauki yammacin Afirka, ƙasashe kamar su Nijar, su Mali, su wanga inda ke da kudeta, akwai wasu abubuwa wanda ya kamata mu daidaita, mu gaya maka gaskiya, mu daidaita. Dole take duniya inda muka sa hannu ga wancan Paris Agreement, akwai wasu abubuwa muna son kuɗi su zo sai mun daidaita abin da wannan abu tsari ya yarda. In muka fita daga wannan tsari za a samu matsala, kuɗi ba za su zo ba. Kuma mu wanda ke gare mu a nan national budget, in ku ɗauki budget ɗin mu da ke yammacin Afirka, Budget ne wanda a cikin shi babu nazarin sauyin yanayi.
Kasafin kuɗi.
Shine ake ce a yi climate smart budget, a yi budget na duk wani ƙasar da aka ɗauki da ƙaramar hukuma, daga mai gari zuwa sarki, duka inda ake amfani da kuɗin gwamnati ya kamata a sa tunani a aje wata randanar kuɗi na a yi maganin ambaliya in ta zo, a aje wata randanar kuɗi a yi maganin gobarar daji in ta zo, a aje wasu kuɗi a yi maganin wannan. Yanzu ku ɗauki, zan ba ku ɗan misali kaɗan. Jihar Maraɗi akwai inda ake ce ma Tasawa, akwai sarkin Tasawa ya aza wata randanar shi, kamar yayi wani family wani measure of millet, kamar duk gida guda a bayan an kare noma talakawa su ba da tiya ɗaya ta hatsi ake so duk gida guda. Kamar yana cikin abin da muke ce ma community based adaptation, kamar jama'a inda suke a waye musu kai su huddo abin ke gare su don a yi maganin sauyin yanayi in ya zo, sai a samu resilience mai kwari wadda ta yau ta gobe kuma abin ya sai yayi ba ma sai mun shiga wani ya ba mu ba. Na ƙarshe sai jami'o'i da makarantotu inda ake horon jama'a. Kamar yau in karatun likita kake, in karatun soji kake, in karatun ɗan jarida kake, ya kamata a sa maka lokaci ya sanya akwai wani abu da ake ce ma sauyin yanayi.
Yau duk inda zaka aikin ka ya kamata ka zamanto climate change oriented ne, a cikin ka san wani abu cikin abin da ke faruwa, saboda kai ma ka kawo naka gudunmawa. Kai ya zamanto kawai sai wanda suka karanci abin su ne suke yi. Na ƙarshe, to nike da godiya.
To madalla, Professor Musa Sule Sama, masanin harkokin muhalli a jamhuriyar Nijar, mun gode. Professor Awal Faruk Abdulsalam, shi ma masanin harkoki na muhalli kuma malami a Jami'ar Kaduna, godiya gare ka. Umar Sale Anka, darakta a sashen kula da sauyin yanayi na ma'aikatar harkokin muhalli na jihar Kano, muna godiya a gare ka, da Malam Rabilu Garba wanda ambaliya ta yi wa illa a jihar Jigawa, da babban bakon mu nan Kamban Muhammad Kabir, mazauni a nan Jamus. To malamai, muna godiya gare ku, kuma muna fatan dukkan abin da aka tattauna za su yi amfani kuma waɗanda aka yi domin su za su je. A madadin dukkan abokan aiki na, musamman ma waɗanda suka taimaka wajen tabbatar da nasarar wannan shirin, Zainab Muhammad Abubakar ke cewa ku kasance lafiya daga nan birnin Bonn.